Ku zo ku ga yadda zan nuna muku yadda ake samo gwal ko kuma a samo diamond a wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan matashin yana haƙa ne domin ko Allah zai ba shi sa'a ya samo diamond ko kuma gwal. Kuma Allah Ubangiji yana ba su sa'a domin suna barin garinsu ne, su bar gidan iyayensu, su bar 'yan uwansu, su taho wannan garin ko kuma ƙasar domin yin haƙa, sannan a samo diamond ko kuma gwal kamar yadda kuke gani. Kamar yadda wannan matashi ya yi min bayani, watakan shi kanshi wannan bidiyon an ɗauke shi ne da wajen misalin ƙarfe 2 na dare, inda ake ta yin ƙoƙari a samo diamond. Aƙalla sun fara wannan haƙa tun wajen misalin ƙarfe 10. Kun ga idan kuka lissafa, wajen awa 4 kenan suka ɓata suna wannan aiki. Kuma kamar yadda kuke gani, ba a gama ba, yanzu ma aka fara. Allah Ubangiji ya ba duk wani mai nema halak ɗinsa. Allah Ubangiji ya haɗa duk wani kowa wanda yake neman halak ɗinsa da alkhairi. Wannan dai rayuwa, idan ka tashi tsaye, Ubangiji zai taimake ka. Ba wai ka zauna ka ce lallai wani ya taimake ka ba, ko kuma a'a, ka zauna ka ce Allah ya taimake ka. Ka tashi ka nema, sannan kuma Allah ya taimake ka. Wannan bawan Allah dai idan kuka kalle shi sosai, kun san cewa matashi ne mai jini a jika, wanda idan ya ga dama ya ce zai zauna, to tabbas zai wahalar da kansa ne, domin cewa gobensa yake gyarawa, ba goben kowa ba. Bari ku ga yadda zurfin wajen da suka shiga yake, inda za ka tabbatar da cewa sai cikakken namiji jajirtacce sannan ma zai iya shiga wannan waje. Kamar yadda kuke gani, za ku ga da wani katako da kuma dai wasu abubuwa da aka ɗaure a jikin katakon, sannan kuma aka shigar da shi cikin wannan ramin aka maƙalar da shi. Sannan kuma inda suke, za ku kula, za ku ga kamar rijiya ce ta janyo har aka je har ƙasa, kuma ba rijiya ba ce ba, wannan su suka gina shi da kansu, kuma tun daga farko suka fara har zuwa inda wannan bawan Allah yake haƙowa. To yanzu dai bayan ya ɗan yi haƙar da ya yi, sai a ɗebi 'yar ƙasar da ya fito da ita, ma'ana ƙasar da ya ɗebo wacce ya haƙa ramin da ita, ita zai ɗiba bayan ya gama gyara wannan buhun. Idan ya ɗiba kuma, ita ce za a dinga jewa ana sarrafa ta, ana niƙa, ana fitar da duk wani abu da yake cikin ƙasar domin a samu a fitar da gwal ɗin. Kuma gwal ɗin da ake fitarwa a jikin wannan ƙasar da kuke gani yana ɗiba, kar ku yi tunanin wani gwal ne ƙato. Gabaki ɗaya in sun yi sa'a bai fi su samu irin kamar tafin hannunsu ba, ba wai kuma ciki ba. Kai wata rana ma zai iya yiwuwa bayan sun gama duk wannan wahalar, su je su gama gyaran duk wani abu da za su gyara da wannan ƙasar, kuma daga baya su duba su ga cewa babu ko gwal guda ɗaya da suka samu. Tunda daman gabaki ɗaya gwal ɗin a cikin ƙasar yake, wani kuma gwal ɗin ma sai an fasa dutse sannan ake samun sa ko a cire shi. Sannan kuma wannan wajen da suke nuna muku, suna nuna muku wajen da suke kamar foundation ne zan ce muku, ko kuma wajen da suka haɗa wani abu ne wanda suke tattakawa sannan su shigo nan wajen kamar yadda kuke gani. Shin tambaya a nan ita ce, za ka iya yin wannan aiki da wannan matasan suke yi? Idan kai ɗa namiji ne, za ka iya yin wannan aikin domin ka ciyar da iyayenka da 'yan uwanka? Idan kuma ke 'ya mace ce, za ki iya yin wannan aikin a matsayinki na 'ya mace? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a comment section. Amma fa bari in faɗa muku wani sashe na wannan aikin da waɗannan bayin Allah suke yi. Idan Allah ya baka sa'a, ba ƙaramin kuɗi mutum yake yi ba. Ina irin wani kira da za ka ji ana yi wa mutum irin one in town ɗin nan, to fa sai ka zamanto a unguwarku ko a garinku kai ne one in town a masu kuɗin garinku. To shi ne tambayar dai da ake yi a nan ita ce, idan ka samu dama irin wannan, za ka iya yin wannan aiki? Duk da dai cewa idan ka ga masu irin wannan aikin, yawancinsu 'yan kankara ne, da wuya ka samu ɗan birni yana irin wannan sana'ar ko kuma wannan aikin. Sannan kuma tambayar da mutane da dama suke yi a nan ita ce, to idan sun ɗebo gwal ɗin, wa suke siyarwa, sannan kuma wa yake sarrafa musu? Wajen sarrafawa, wajen tacewa sun iya, amma waɗanda suke siyarwa Turawa ne. Wannan shi ne babban matsalar da muke ciki a mu dai a nan Najeriya, domin cewa idan har za mu ɗebo ma'adanai mu siyarwa da Turawa, to tabbas muna cikin matsala, domin Turawan za su dinga sa mu aiki ne, sannan su dinga mana dabara suna siye gwal ɗin da muke fitowa da shi a banza, ba tare da mu waɗanda muke ɗebo ƙasar mu sarrafa ta mu fitar da gwal ɗin mun san amfanin ko kuma darajar wannan abin da muke cirowa ba. Allah dai ya ba mu sa'a a cikin rayuwar.